Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce yana son sassauta lamura a Minneapolis. Spain na shirin bada mafaka ga dubban bakin haure. Rwanda ta ce tana shirin maka Birtaniya a kotu kan yarjejeniyar bakin haure. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce gwamnatinsa na duba yiwuwar sassauta lamura a birnin Minneapolis da aka kwashe kwanaki ana tashin tashina. Kashe wasu Amurkawa biyu da jami'ai suka yi a cikin wannan watan dai ya tunzura jama'a gudanar da jerin zanga-zanga. Hakan na zuwa ne bayan da shugaban ya ce yana son ganin bincike mai cike da gaskiya na kashe Alex Pretti da ya bayyana a matsayin abin takaici. Shugaba Trump ya kuma ce bai kamata a ce Pretti ya shiga cikin zanga-zanga ɗauke da bindiga ba. Sai dai rahotanni sun yi nuni da cewa Pretti na da lasisin riƙe bindiga, yayin da kuma aka riƙa wallafa fayafayen bidiyo da ke nuna cewa bai fito da bindigar ba kafin a harbe shi, wanda ya nuna ƙarara hakan ya ci karo da ikirarin da wasu jami'ai ke yi na cewa yana barazana ga tsaro. A wani labarin kuma, an kama wani mutum da ya fesa wani abu da ba a san ko menene ba ga shahararriyar 'yar majalisar wakilan Amurka ta jam'iyyar Democrat Ilhan Umar a wani ɗakin taro a birnin na Minneapolis. Jami'an 'yan sanda sun ce sun ga yadda mutumin ya yi amfani da sirinji wajen fesa mata wani ruwa. Lamarin dai ya faru ne jim kaɗan bayan da 'yar majalisar ta yi kira da a kawo ƙarshen wato hukumar kula da shige da ficen ƙasar, tare da yin kira ga sakatariyar harkokin tsaron cikin gida Kristi Noem da ta yi murabas. Duk da harin da aka kai mata, Umar ta ci gaba da jawabi inda ta ce babu abin da zai girgiza ta ko ma ya toshe mata baki. Ƙasar Spain ta amince da sabon tsarin bayar da takardu ga bakin haure kimanin 500,000. Wannan ya nuna wani mataki ne mai sarƙaƙiya ga dokokin daƙile shigar baƙi ƙasashen Turai da ke ko kuma da ake ƙara tsaurarawa. Ministar kula da bakin haure ta ƙasar Elma Saiz ta ce mutanen da suka ci gajiyar wannan sabon shirin za su iya yin aiki ko kuma kowane irin aiki za su iya yi tare da zama a kowane wuri a ƙasar. Shirin zai kuma shafi waɗanda suka zauna na tsawon watanni 5 ne a ƙasar, kana suka nemi mafaka kafin ranar 31 ga watan Disambar 2025. Ta ƙara da cewa sai sun kuma tsallake matakin rashin aikata kowane irin laifi. Za a aiwatar da shirin ne a matsayin doka wadda ba ta buƙatar kaɗa ƙuri'a a majalisar ƙasar. Jam'iyyun masu ra'ayin 'yan mazan jiya sun nuna adawa ga wannan mataki, wanda a cewar su hakan zai ƙara inganta kwararar bakin haure ba bisa ƙa'ida ba. Alƙalma sun yi nuni da cewa akwai aƙalla bakin haure 840,000 da ke rayuwa a Spain tun a farkon shekarar baɗi, waɗanda yawancinsu sun fito ne daga yankin Latin Amurka. Labaran duniyan da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Gini ya naɗa sabon firaministan ƙasar a cikin ƙasa da makonni 2 da ya hau kan karagar mulki. Shugaba Mamadi Doumbouya ya bar Amadu Oury Bah a matsayin a ko kuma a mukaminsa, kamar yadda aka karanta sanarwa a kafar talabijin ɗin ƙasar. Ba ya yi firaminista a ƙarƙashin mulkin soji daga watan Fabrairun 2024 wato zuwa Janairun 2026. A ƙarshen watan Disamban bara ce dai aka zaɓi Doumbouya a matsayin shugaban ƙasa bayan da ya jagoranci ƙasar a mulkin soji na tsawon shekaru 4 bayan da aka kifar da gwamnatin farar hula ta shugaba Alpha Conde a shekarar 2021. Sanarwar ta kuma bayyana yadda tsarin sabuwar gwamnati za ta tafi a kai, wadda ya haɗa da sunayen ministoci 27 da kuma manyan sakatarorin gwamnati biyu. Ana sa ran a fara naɗe-naɗen makamai cikin kwanaki kaɗan masu zuwa. A lokacin mulkin soji dai, masu kare haƙƙin bil'adama a ƙasar sun bayar da rahoton ɓacewar mutane da dama, inda suka ce an riƙa kama 'yan adawa tare da hana gudanar da zanga-zanga. Ita kuwa ƙasar Rwanda ta ce za ta ɗauki matakin shari'a ne kan Birtaniya na ƙin amincewa da biyanta wasu kuɗi ƙarƙashin yarjejeniyar da suka ƙulla kan baƙin haure. A shekarar 2022 ne dai Prime Minister na Birtaniya Boris Johnson ya warware yarjejeniyar Tun da fara a ƙarƙashin ta, Rwanda na shirin karɓan baƙin haure marasa takardun shaidar zama daga Birtaniya a wani mataki na daƙile kwararar baƙin haure zuwa Birtaniyar. Duk da yake yarjejeniyar na cike da cece kuce yayin da take fuskantar ƙalubale na shari'a. Sai dai a watan Nuwamban 2023 Kotun Kolin Birtaniya ta yanke hukuncin cewa yarjejeniyar ta saba wa doka a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa. Prime Minister Keir Starmer ya soke yarjejeniyar bayan da ya hau kan karagar mulki a watan Yulin 2024. Gwamnatin London ta ce ta biya Kigali fam miliyan 240 a wancan lokacin, sai dai kuma a yanzu Rwanda na cewa tana neman ƙarin fam miliyan 50, kwatankwacin dala miliyan 68, a matsayin diya bayan da Birtaniya ta gaza soke yarjejeniyar a hukumance. To labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu, za a ji cewa wata cibiya a jihar Adamawan Najeriya na aikin horar da mata da suka fuskanci matsalar cin zarafi sana'o'i domin su dogara da kansu. A Australia kuwa, har yanzu majalisa ta gaza daidaita kan irin tanade-tanaden da ya kamata su kasance cikin sabbin dokokin takaita yaduwar bindigogi a ƙasar. Amma mu ɗauko tushen rahotannin daga Jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Nijar ɗin dai, gwamnatin mulkin soji ta saka hannu kan wani ƙuduri na ƙara wa ƙananan ma'aikata shekaru 2 kan wa'adin shekarun ritaya domin daidaita su da sauran ma'aikatan ƙasar. Tuni dai ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar suka nuna gamsuwa da matakin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, ya aiko mana.
A yayin wani zaman majalisar ministocin ƙasar ne shugaban ƙasar ya saka hannu a makon da ya gabata ga wannan kudirin da ke daga wa'adin ƙananan ma'aikata daga shekaru 60 ya zuwa 62, daidai da sauran ma'aikatan ƙasar masu manyan matsayi a ƙasar. Matakin da ƙungiyoyin ƙananan ma'aikatan ke gani a matsayin wani adalci da aka musu, sabanin yadda suke kallon shi a can baya. A cewar kamar Lawali Muhammad Salisu, jagoran ƙungiyar Sampatek ta ƙananan ma'aikatan jami'o'in ƙasar Nijar.
An yi shekara da shekaru ana darzan mutum, yanzu wajen ritaya a ce an ƙara wani ba ƙara wani ba, ba ya adalci ba. Sannan in akwai wani gyara gaba kuma wanda za a yi, shugaban ƙasa mutum ne wanda ke saurare, sai mutane su yi shawara su ga menene ya kamata. In akwai abin da aka baro baya, na kawai imani da za na'am da shi, saboda dai ba kowa ba ne Allah ke gwada ma zuwa ritaya.
Ƙananan ma'aikatan da wannan ƙudurin ya shafa sun haɗa da leburori, kafinta, ruwaya, kuku, magina, direbobi da dai sauransu da ke aiki a ƙarƙashin gwamnatin ƙasar. To kowace dama wannan matakin zai ba su ga yanayin aikin su? Kamar da Abdulaziz Jawo, magatakardar ƙungiyar Fesinap ƙananan ma'aikata, ya ce.
Lallai wanga ƙari na shekaru 2 da an kai muna zai ba mu damammaki masu tarin yawa, kuma babban farin cikin mu shina da an ka haɗa mu tare da ma'aikata 'yan uwanmu manya.
Abinda mutum bai samu ba tsawon shekarun da yana aiki, in shekaru 30 ne yana aiki, cikin shekaru 2 zai haɗa shi samu.
Lalle akwai wannan magana, abinda mutum ya yi shekara kusan 60 bai samu ba, wasu da yawa na kawo wannan lissahi, amma mu kuma ga ganin mu ai ba haka nan bana. Wannan ƙarin alhurma na an kai ma ma'aikata tana ga wannan lokaci sai ka ga Allah Ubangiji ya maka buɗin da bai maka a baya ba.
A kowace shekara a yayin zagayowar sallar ma'aikata ta 1 ga watan Mayu, haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta CDTN na gabatarwa hukumomin ƙasar wannan koken tun a shekara ta 2018, wanda a yanzu kuma suke ganin wata gagarumar nasara ce a fafutukar da suka yi, in ji kamar da Ali Jambai, magatakardar ƙungiyar ta CDTN a matakin jihar Tawa.
Muna bayan wannan tun 2022, 2018. Lokacin nan ne muka fara kawo zancen a kara shekarun ma'aikata. Na ta yare retraite ba a ɗauka, ko abin da ake ɗauka bai isa su shiga kambakin wannan da suke tayya. A ga mu lokacin nan shekara 65 ne ma muka tambaya, daga 60 a ta ritaya 65.
To sai dai babban korafin nasu a yanzu shine ƙarin albashi tare kuma da saita yanayin hayar gidaje, duba da yadda suke tunkarar tsadar rayuwa a 'yan shekarun baya-bayan nan. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To bayan tsamin dangantaka na tsawon lokaci tsakanin Nijar da Algeria, a yanzu ƙasashen biyu sun sake farfado da dangantakar da ke tsakaninsu. Akan haka ne daga nan birnin Bonn abokiyar aiki Binta Aliyu Zurmi ta tattauna ta wayar tarho da Sani Rufai, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a Nijar, kan yadda yake kallon dawowa ko kuma dawowar da alaƙa tsakanin ƙasashen biyu take, musamman ma akan batun makamashi.
Eh to, da farko ana iya dai Ƙasashen biyu sun yi niyyar zuba ma cikin su ruwa ne bayan matsalar da suka yi ta samu. Musamman ita Algeria da ta bari hal wacce da ke adawa ta ƙasar Morocco ta kakkama wuri. Don wannan ga Algeria kenan, ita ma ga Nijar hallo a daidai lokacin da take fama da wasu matsaloli ta hanyar Benin kin mutane suna ga wannan hanya Algeria za ta zama babban hanya tabbas ta makamashi, ba ma ta makamashi kaɗai ba, hatta da tsohon project da ke tattare da su na yin bututun gas daga Najeriya ya bi Nijar ya je Algeria.
Sani Rufa'i, Algeria ta raba iyaka da sama da kilomita 800 da Nijar. Wace fa'ida kake ganin 'yan Nijar za su samu daga wannan sabuwar dangantaka?
An ba kuma ce ba dama Nijar al'ummomin ba katsiya ba suka yi, tunda a yanzu haka kusan yawanci inda Nijar suka karkata zuwa cirani, musamman haƙar zinariya, Algeria ce, tunda ƙasar Libya ta samu matsala. To a gwamnatance ne aka samun mishkiloli. To kuma wannan dawowar kulla tsakanin nasu zai kara zai sa wasu ɗan Nijar da suke samun tsangwama a Algeria, watakila Algeria ta ɗan dakatar da wannan. Kuma ta fuskar akwai abubuwa da yawa, kuma babban abin ma ta fuskar siyasa ne, tunda ita Algeria in ba kuma ce ba tana sa ƙafa wando tsakaninta da wannan ƙasashen AES, Mali da Niger. Wasu na ga ta hanyar Niger akwai yiwuwar alaƙar da hadda Malikin ma ta sake komowa inda take.
Amma wasu na cewa duba da batun da kai yanzu haka na rashin jituwa da ke tsakanin Algeria musamman ma da Mali, yanzu kuma ga Niger da ke tsakiya, ita kuma tana karkata da Algeria, hakan zai iya yamutsa dangantakar Niger tsakaninta da ƙawayenta na AES.
Kusa akwai abubuwan da ake bayyana su a hukumance, akwai abubuwan kuma daga ƙasa ne. Ni na san babu shakka wannan ziyarar da shi wannan kim na Algeria ya kawo da ya gama da shugaban ƙasa, ba ma da wasu ministoci ba, babu tantama sai an tattauna akan batun hulɗa tsakanin ita da ƙasar Mali. Tunda ita Algeria kun san ta shiga cikin wani tsaka mai wuya cikin kwanakan nan. Bancin matsalar hulɗa da take fama da horon shi, kuma ƙasashen da ya zama da take da tasiri a saman su duka suka bijire mata. To in ta bari wannan abin ya ci gaba, ita wacce ɗayar adawa tata wanda kun san suna adawa ta mutuka raba ce ita da Maroko, za ta ƙara samun wurin zama yanda har zai kai tasirin da ita Algeria take da ya samu matsala.
To Sani Rufa'i wani mai sharhi kenan akan al'amuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma shirin zai nufi tarayyar Najeriya. A daidai lokacin da fasahar kirkira ta Artificial Intelligence wato AI ke ƙara shiga cikin ɓangarorin rayuwa, masana a fannin ilimi na nuna damuwa kan yadda ɗaliban ke dogaro da AI wajen gudanar da ayyukan makaranta da ma jarabawa. Masana dai sun bayyana buƙatar koyar da ɗaliban dabarun amfani da fasahar ba tare da ta maye gurbin tunaninsu ba. Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da cikakken rahoto a kai.
Fasahar AI na ƙara zama muhimmin ɓangare a harkokin ilimi a duniya. A Najeriya ma ana ganin ƙaruwar amfani da AI a tsakanin ɗalibai, lamarin da ya haifar da damuwa tsakanin iyaye da malamai da masu ruwa da tsaki a harkokin ilimi, abin da ya haifar da tambayoyi kan yadda ya kamata a tsara amfani da ita yadda ba za ta lalata basira da tunani. Wani masanin halayyar ɗan adam, Malam Usman Madaru Buba, ya ce idan ba a tsara yadda ake amfani da AI a makarantu ba, akwai barazanar ɗalibai za su rasa ƙwarewa da tunani mai zaman kansa.
A inda ba su ci gaba ba, AI ɗin kamar Afirka nan yana kashe ma yara zuciya. Zai ga yaro baya da deep learning, ba zai yi zurfin tunani da ilimi aka yi ba. Amma a wajen da suka ci gaba kuma shine abun ma karatu. Shi kansa malamin lecturer ma da AI zai amfani. So AI yana da matuƙar amfani a harkar ilimi, a harkar duk wani abu da ka sani duniya. Har dai kawai mu da yake mu ƙasar mu na Afirka ne, muna da matsala da tarbiyya irin na karatu.
Malam Bashir Sharfaɗi, wani masanin fasahar AI, ya bayyana cewa babban kuskure ne a bar AI ta rinjayi ɗalibai gaba ɗaya. A cewarsa abin da ya dace shine a koyar da ɗalibai yadda za su jagoranci AI, su riƙa bata umarni da tambayoyi masu kyau domin ta taimaka musu wajen fahimtar darasi, ba wai su dogara da ita gaba ɗaya ba.
Matsalar da ake samu shine yadda su ɗalibai da dama ba su fahimci yadda ya kamata su yi amfani da ita wannan fasaha ba. Wannan yasa ake samun kurakurai ko kuma ya dakushe musu basira maimakon ya taimaka musu. A duk sanda za ka yi amfani da AI, ka dage ya zama basira kai ita kake gabatarwa gaba da shi AI ɗin, kai ne zaka zama liman. Idan ɗalibi mai ƙwazo wanda yake gane karatu ya haɗu da basirar AI, to za ta ƙwararren ɗalibi na gani na Faɗa. Idan kuma ɗalibi mara ƙwazo ya haɗu da AI, to za a tashi daƙiƙin ɗalibi, saboda ita wannan AI ɗin kowanne da kake gani, gwargwadon gogewarka da fahimtar rayuwarka, gwargwadon yadda za ka ci gajiyar amfani da ita.
A nata ɓangaren, Malama Sahura Usman, wata malamar makaranta a nan Maiduguri, ta ce babu makawa makarantu su rungumi AI.
Malamai da wanda suka san kan abin sosai ya kamata su nuna wa ɗalibai yadda ake amfani da ita ƙirƙirarriyar basira. Kada a bar su sakaka hakan nan da iyawarsu, saboda shi kanshi amfani da AI ɗin sai ka yi amfani da iliminka kafin ka iya amfani da shi a madaidaiciyar hanya.
Masana na ganin cewa duba da yadda Najeriya ke ƙoƙarin tsara dokoki kan amfani da fasahar ta AI, lokaci ya yi da za a saka darussan fahimtar AI da ƙa'idojin amfani da shi cikin jadawalin karatu tun daga makarantun sakandare domin shirya ɗalibai da rayuwar zamani. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta manhajar TuneIn ko kuma ta YouTube da Facebook ko ma wasu tashoshi abokan hulɗa da ke Najeriya da Nijar da ma wasu ƙasashen yammacin Afirka. To madalla, har yanzu dai muna a tarayyar ta Najeriya, inda wata cibiya a jihar Adamawa take aikin horar da mata da suka fuskanci matsalar cin zarafi sana'o'i domin su dogara da kansu tare da rage musu raɗaɗin zafin da suka fuskanta. Wakilinmu da ke Yola, Mubarak Aliyu Sabo Yaro, na ɗauke da ƙarin bayani.
Cibiyar mai suna One Stop Center na aiki ne kafada da kafada da ma'aikatar da ke kula da harkokin mata a jihar Adamawa, inda hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da yawan al'umma UNFPA ke ɗaukar nauyin gudanarwa. Wannan matar mai juna biyu da na saka ya sunanta na fuskantar cin zarafi ne daga wajen mijinta duk da yara uku da suka haifa da shi. Ko da yake ta ce auren dole ne aka mata.
Zan iya shirya in je in yi cefane ma yanzu in dafa in ba wa yara shi, in ma ya kawo ma ya rage mishi, in ma bai kawo ma wannan ya rage mishi, tunda har ina dan samu ina dan biya wa kaina buƙata. In ban da kuɗi kam ba kullum ne yake kai ni asibiti ba, don akwai lokacin da ma ban da lafiya kullum ina fama wai ai wanda bai da lafiya an san shi da kwanciya, wai in wa kaina jinya. To ana cikin haka sai na zo na samu kyautan kuɗi na kai kaina asibiti na je na yi jinya. Zaman aure kam sai a hankali kawai dai ana dan lallaɓawa ne ai haƙuri.
Ita ma wannan matar da rashin haihuwa janyo mata wulakanci a gidan miji kafin rabuwarsu. Ga ƙarin bayani da ta yi.
Na dawo bana business bana komai, shine muka zo muka haɗu da wata kawana ta ce mu zo One Stop Center, suna kula da irin wannan mata. Muna koyan ɗinki, muna koyan sakan hula duka da yin soap making da yin shampoo. Suka kira mu a tsakanin mu mata mun kai guda 10, aka ba mu tallafi na loan 200,000. Wayansu sun samu 100,000, ni kan na samu 200,000. Da shine yanzu na fara yin business nawa, ina sayar da jaka, muna yin lunch bag na yara, den da throw pillows ina sayarwa.
A wata ƙididdiga da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da yawan jama'a UNFPA ta fitar a watan Disamban bara ta yi nuni da cewa ɗaya daga cikin mata uku a Najeriya sun fuskanci cin zarafi tun kafin su kai shekaru 15. Madam Wumbono Simon babbar jami'a ce a cibiyar One Stop Center da ke a birnin Yola, ta yi ƙarin bayani kan yadda cibiyar ke aikinta.
We handle all GBV cases.
Muna ɗaukar mataki akan dukkan wani nau'in cin zarafi, hakan ne ma ya sa muke da lauyoyinmu da likitoci da ma ɓangaren sauya tunani ga waɗanda suka fuskanci cin zarafi. Sannan muna da ɓangaren koyon sana'o'i. Muna da irin waɗannan cibiyoyin guda shida a dukkanin faɗin jihar Adamawa. Kuma wani abu na daban da muke yi shine bayar da rance mara ruwa. Sannan akwai waɗanda muka baiwa tallafin kekunan ɗinki, injin murjin taliya da kayayyakin yin sabulu da dai sauransu. Da yin wannan huɓɓasawan muna cike da sa ran cewa su ma za su koma yin rayuwa kamar kowa ba tare da tsangwama ba.
Any stigmatization.
Yanzu haka dai cibiyar na ci gaba da aikin sauya tunani ma samar da sana'o'i ga mata. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To madalla, an bankaɗo gidajen yarin sirri da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke ganawa mutane azaba cikin su a ƙasar Yemen.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da alaƙa tsakanin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da abokiyar ƙawancenta a Yemen, wato ƙasar Saudiya, ke ƙara yin tsami. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Alƙahiran Masar.
Kamar da yadda Firaministan ƙasar ta Yaman Sha'i Zidani ke faɗi, gidajen yarin sirri da ya zuwa yanzu aka gano 24 a sassa daban-daban na ƙasar, an yi ta yin amfani da su ne don ɗaurewa da gane azaba ga dubu dubatan masu adawa da 'yan aware a ƙasar, lamarin da ke nuni ga irin rawar da ƙasar ta Haɗaɗɗe Daular Larabawa ta taka wajen ganin an dara ƙasar ta Yaman biyu.
مع بالغ الأسف قيام دولة الإمارات العربية المتحدة.
Ya ce abin takaici ne irin yadda ƙasar ta Haɗaɗɗe Daular Larabawa Imarat ta buɗe tarin irin waɗannan gidajen yarin sirrin ba tare da sanin mahukunta ba. Abin kuma ƙarin takaici shine ta yi amfani da su wajen gane azaba da ma ɓoye duk wasu da ke ƙoƙarin zama mata kafan.